Insha Allah za mu ga mahimmancin wannan ibada wanda ake ce layya, wadda wannan ibada da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ijma'in malamai. A cikin abin da ya tabbata a cikin Alƙur'ani, cikin suratul Nahar, inna a'tainakal kausar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Allah madaukakin sarki yake cewa, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mun baka tafkin Alkausar, don haka godiya ga Allah, fasalli li rabbik, kayi sallah da Ubangijinka don neman yardar Ubangijinka, wanhar, ka soke dabbaka, wannan dabban layya, kamar da ya tabbata, kuma da Ibn Abbas ya faɗa. To nan sallah ɗin nan yana iya ɗauka umuman, duk da cewa a nan da ake nuhi specifically fasalli li rabbika nan salatul idi, sallar idi, wani har ka yi layya, amma yana ɗaukar sauran yanka, saboda dalili na shari'a idan ya zo yana iya ɗaukar wannan, yana iya ɗaukar wannan, sai a ɗauke su a ma'anar gaba ɗaya. Sai idan bai ɗaukar ma'anonin gaba ɗaya, sai a zo ga ma'ana wadda take more specific wadda yake ɗauka. To yanzu nan fasalli li rabbika wanhar yana iya ɗauka sallah, general sallah, da kuma general yanka ko wani iri, na layya da wanda ba na layya ba. Amma nan kamar da malamai suka ce, fasalli li rabbika nan ana nuhin specifically idi, wanhar ana nuhin layya, amma duka ana ɗauka shi gaba ɗaya, wannan babu ta'arud. Don haka har wa yau mun ji asali na layya kamar da ya tabbata cikin Alƙur'ani. Allah Maɗaukakin sarki yake hikayanto mana ƙissar Annabi Ibrahim da ɗan shi Annabi Ismail. Mu a musulunci, wanda aka yi wannan magana da shi, wanda waƙen nan ta auku da shi, shine Annabi Ismail, ba Annabi Ishaq ba. Duk da Yahudawa suna cewa Annabi Ishaq ne, amma Annabi Ismail ne, domin Annabi Ismail shine babba, kuma duka ƙara'in suna nuna wannan. Akwai lokacin da Annabi Ismail, Annabi Ibrahim ba mahaifin shi ya gaya mashi, mun gane ko, yake ce mai, qala Ibrahim libnihi ko, ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka, qala ya abati fa'al ma tu'mar satajidni insha Allah min as-sabirin. Tuna lokacin da Annabi Ibrahim ya ce ma ɗan shi Annabi Ismail, ya kai faɗana, na yi mafarki da kai cewa ina yanka ka. Kuma shi Annabi Ismail da ma mahaifin shi sun san mafarkin annabawa gaskiya ne, yana cikin nau'uka na wahayi. To saboda tarbiyyar da Annabi Ismail ya samu, bai yi bore ba, bai ce ba zai yi ba, kuma ya san Allah Maɗaukakin sarki in ya faɗi abu, ya faɗe shi ne saboda wata hikima. Ni Annabi Ismail ya ba mahaifin shi ansa, ƙala ya abati fa'al ma tu'mar, ya kai baba, ka je ka yi abin da Ubangiji ya umurce ka, abin da aka umurce ka da shi shine ka yanka ni. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, falamma aslama wa tallahu lil jabin, lokacin da suka miƙa wayansu, shi dai uban ya yi haƙuri, wannan ɗan nashi bayan ya tsufa samu wannan yaro, saboda Saratu ba ta haihuwa, ya samu Annabi Ismail ta gefen Hajar. Amma Allah ce yanka shi, bai wani tantama ba. Dama al-islamu shine al-istislam, ya miƙa waya ya bar ma Allah. Shi ma yaron ya miƙa waya ya bar ma Allah, har ya ginda ya shi kamar da ake yanka rago. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa fadainahu bi zibhin azim, sai muka cece shi, muka yi fansar shi da wani irin rago azimun mai girma daga gidan aljanna. Allahu akbar. Allah ce qad saddaqta ru'ya, ya kai Ibrahim, ka gazgata mafarkin da ka yi na cewa mafarkin annabawa gaskiya ne. Don haka wannan kun ji asalin wannan layya Wadda akan addinin Annabi Ibrahim, huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha. Mun gani tun ga Annabi Ibrahim wannan a shari'a ana kiranta addini na musulunci kafin wannan ma da kuma wannan lokaci. To don haka jama'a, mun ji kaɗan daga cikin ayoyi na Alƙur'ani wanda suka tabbatar da layya. To a cikin hadisi, a hadisai za mu ga irin hadisin da Imam Bukhari ya kawo, hadisi mai lamba ta 5564, da Imam Muslim ya kawo shi hadisi mai lamba 1966, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidatina Aisha, sai Sayyidina Anas yake cewa Annabi ya yanka rago biyu masu yankan batta wanda suke da garwayi da fari da baki, aqranaini, masu ƙahoni guda biyu. Haka ya zo a cikin Musnad, hadisi mai lamba ta 874, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a hadisin Abu Huraira kenan, duk wanda yake da dama na shi layya ya ƙe layya ba wani dalili, to kada shi kusanci masallacinmu, kada ko shi zo masallaci. To kaga duk abin da ko shari'a ta sa aka yi maka irin wannan ladabi, to ka san in ma dai bai zama wajibi ba, yana kusa da zama wajibi. To wannan suna ɗaya daga cikin dalilai na abin nan layya. To sai magana akan wajibcinta. Muna da mazhabobi guda huɗu mashahurai: mazhabu Abu Hanifa, mazhabu Imamu Malik, mazhabu Imamu Shafi'i, mazhabu Imam Ahmad. Shi Imamu Abu Hanifa ya tafi akan cewa wajibi ne layya. Dalilin shi shine wannan hadisin Abu Huraira na cewa duk wanda yake da dama yayi layya bai layya ba, to kada shi kusanci masallacin mu. Shine dalilin Imamu Abu Hanifa. Kuma an ruwaito wannan daga Imamu Malik, duk da cewa ba shine sanannen magana ba a mazhabar Imamu Malik. Amma sauran mazhabobi guda uku da mazhabar Imamu Malik ɗin, wanda aka ce yana da ra'ayi irin na Abu Hanifa, da Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad, dukkan sun tafi akan cewa ba wajibi ba ce, amma dai sunna ce mai ƙarfi, sunna ce mai ƙarfi. Duk da Imamu Malik yana ganin wanda ya tafi hajji ba ta zama wajibi gare shi ba saboda hadaya, inda yana cikin wanda za su yi hadaya. Su wane ke yin hadaya a nau'ukan hajji guda uku? Wanda ya yi tamattu'i ko kiran. Amma wanda ya ifradi kun ga bai hadaya, ko ba haka ba? To don haka wanda ya hadaya ba wajibi ba ne mai ƙarfi a kan shi ba, mustahabbi ne. Don haka in ya yi hadaya can, kuma wannan ƙauli yana da ƙarfi, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah a wannan ƙaulin ya ɗauka. Abu na gaba, mun san duka ibada da hadaya da suna da layya, dukkan su waɗannan ibadodin ana yin su da me? Da bahimatul an'am, dabbobi waɗannan na ni'ima. Su ne can da Allah ya ambata a cikin Suratul An'ami, samaniyata azwaj, dangi takwas, a minal baqari sunain wa minal ibli sunain. Wa'annan abin nan shanu guda biyu shine sa da saniya, bijimi da nagge, da raƙumi da raƙuma, taguwa kenan, da rago da tinkiya, da bunsuru ɗan tauri kenan, da akuya. Kun gani? Waɗannan su ne ake ibada da su. Don haka mutum ba zai layya da barewa ba, duk da wasu na ganin cewa akuya ce ta daji, ba domesticated animal ce ba, ba su cikin bahimatul an'am, ba a ibada da su, amma dai ya halatta a ci.
Amma baka abin nan noma, abin nan suna, ko da ko kai ne sarkin dawa, ba za ka yi suna ba ko ɓediya ko layya da wata dabbar daji. Amma duk in ya halatta a ci ta, za ka ci a matsayin nama, amma ba matsayin yin ibada ba. To wa'annan dabbobin, idan muka tafi akan wannan, to jama'a, wa'anne dabbobi suka fi mahimmanci wajen layya? A mazhabar wasu daga cikin malamai sun tafi akan cewa a raƙumi, sai sa, sai rago, sai akuya. Yayin da wasu malamai suka tafi akan cewa abin nan da annabi ya yi shine kafshayin da abin nan shine filada. Wanda mazhabin Malikiya su ma sun tafi akan wannan, suka ce suka yi ta'alil na wannan hukunci cewa ga hadaya a can wajen hajji akwai nama isasshe, ana buƙatar nama da yawa saboda taron jama'a. Don haka nan in za ka yi hadaya an fi son babbar dabba, raƙumi, saniya, sannan faɗo da rago da akuya ko bunsuru. Amma a gida da ya zama layya gatan nan kowa zai yi, kusan almost kowa zai yi, sai wanda bai samu iko ba. To nan an fi kula da daɗin nama. Shi kuma daɗin nama za ka ga cewa rago ya fi saniya, ya fi raƙumi. Haka ne? To ala ayyati halin, wannan kowane daga cikin malamai akwai abin da ya duba game da me ya fi muhimmanci. Kun gane ko? Wannan kenan. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyya yake cewa layya da suna, dabbar suna shine alaƙiƙa, da hadaya, dukkansu idan ana comparing sun fi waɗannan guda uku, sun fi normal sadaka. Ka ɗauki kuɗin wannan dabba ka yi sadaka da su, ƙwamma yanka ɗin. Da ka ɗauki kuɗin dabba ka ba mutum, ƙwamma ka yi yanka ka raba naman. Kamar da ya zo a cikin hadisin Sayyidatina Aisha, wanda take cewa ba wani abu da Allah ya fi so a wannan ranar talayya irin yanka, irin zubar da jini shine yanka. To don haka waɗannan guda uku sun fi abin nan yanka ɗin, kai yanka ɗin ya fi sadaka ce ko ita, sannan tare da ƙari. Har wa yau Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah yake cewa maraya in yana da kuɗi, cikin kuɗin shi za a ɗoka a yi mashi layya. Haka kaga kenan ko ƙaramin yaro ana yi mashi layya. Ba irin mummunan al'adar mu ba, sai ga mutum ya ce wai shi bai layya sai ya yi aure. Kun gane ko? Mubarak, ka taɓa layya? Eh, sai ka yi aure. Ta ni dai na san kana buge-buge, kana kamfanin buge-buge, ko ka fara ma aiki. To don haka ya kamata wannan al'ada a kau da ita, ba sai an yi aure ba. Kun gane? Ƙila al'adar mahi yawa mutane shi idan mutum ya yi layya sai ya sa ya ɗauka sa layya aka yi gaba mutum ya yi ta ci shi kaɗai. Don haka bari in ya samu mata wadda za ta gyara mishi nama, bai sai na iya abin nan ba ya raba naman gaba ɗaya. To shi dai maraya cikin kuɗin shi yana da kuɗi za a mashi layya. Ita ma mace cikin kuɗin mijinta, kun gane ko, cikin kuɗinta za ta yi mi? Za ta yi layya. Daga mutanen gidanta za ta yi layya, kamar da ita mace a cikin tana shiga cikin ƙarƙashin layyan mijinta. Kun gane ko jama'a ko? Ko da ko bai mata izini ba, amma in dai ta san cewa in ya dawo ba rikici, ya yi tafiya, akwai kuɗin da aje mata ɗiba ciki ta siyo, ta aka so mata dabba aka yi layya, babu komi. Wannan babu buƙatar sai ta nemi izininta. Wanda kun ga misali azumi, ko da ke shi azumi in baya nan za ta iya yi, Amma in yana nan, dole idan za ta ɗauki azumi na nafila, ba na wajibi ba, na Ramadana, sai ta nemi izinin shi. A shi kuma wanda ake bi bashi yana layya ko bai? Saboda muhimmancin ta aka ce yana yi, idan da sharaɗin ya kasance lokacin da zai yi layya ɗin nan lokacin biyan bashin bai ba. Ana bin shi bashi, amma lokacin da bashin nan zai zama due, kila wanda aka samu sharaɗi ne sai nan da wata 6, yanzu kuma next week ne layya misali, to sai ya je ya yi layya ɗin wancan lokacin. Insha Allah, Allah ya zo, Allah ya kawo lokacin, sai ya layya, sai ya biya bashi. Amma in ya zama ga bashi ya zama turun bashi, kila ma ya zama bankrupt, to nan kan bai halatta ya layya while ga hakkin mutane a kan shi. Kun gane ko jama'a ko? Kamar jiya, kamar da muka ambata wajen karatu, mutum ne a gashi yana son ya je hajji, sannan kuma ga aure, wani zai kaddama suwa? Eh, to nan amsa ɗin ba abin nan ba, amsa ɗin ba tsaye kai tsaye take ba. Idan ya zan lallai bai iya kiyaye kanshi, ya kai wani matsayi na yana buƙatar auren nan, to lallai ya aje hajji ya yi aure. Amma idan ya zama ba buƙace yake da auren nan ba, to ya ƙaddamar da hajji ya fi, saboda hajji yana cikin rukunin musulunci. Kun ji wannan? Sannan don haka ya farali ya hau kanshi, saboda liman istata ilaihi sabila, yanzu yana da kuɗi. Kun gane ko jama'a ko? Don haka sannan hajji ibada ce mai lokaci, shi kuma aure ba ibada ce mai lokaci ba. Aure the whole year round kana yin aure, ko yaushe kuɗi suka zo. Amma hajji kila in baka yi ba kuɗin za su tafi. To don haka in dai yana iya kiyaye kanshi, to ya ƙaddamar da hajji ya fi ya ƙaddamar da aure. Amma in akwai lalura da bai iya haƙuri, to wannan shi ƙaddamar da aure akan hajji. Kun gane ko jama'a ko? Wannan kenan. To wannan game da kenan muƙaddima game da layya. Yanzu sai mu karanta hadisai abin da ya sauƙaƙa ƙarƙashin wannan babi. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفثه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. Mala ya ce عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يضحي بكبشين أملحين أقرنين، ويسمى ويكبر ويضع رجله على صحافهما، وفي لفظ ذبحهما بيده، متفق عليه. وفي لفظ سمينين، ولأبي عوانة في صحيحه ثمينين بالمثلثة بدل السين. وفي لفظ لمسلم ويقول بسم الله والله أكبر. Wannan hadisin Sayyidina Anas dan Malik, Allah ƙara mashi yadda, khadimin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ya san shekara 10 da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Don haka ya san abubuwa na ciki da na waje game da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Musamman ƙaramin yaro ne mahaifiyar shi ta kawo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mashi hidima. Don haka zaka gani duka abubuwan da suke direct attached to Annabi sallallahu alaihi wasallam zaka ga ya rawaito su, kuma hujja ce. Kun gane ko jama'a? A wannan abin nan, a wannan sashen. To Allah ya ƙara mashi Anas yarda, yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kana ya kasance yudhi bi kafshaini, yana abin nan layya da rago biyu, amlahaini, masu yankan batta. Mama Alimi ake ce mai yankan batta? Ka san dai ma mai yankan batta tukuna? Tare shi.
Tashi. Me ake ce mai yankan batta? Tashi zaune. Eh, to Mala Hasan, me ka fahimci mai yankan batta? Me baki da abin nan. Me kuke ce mashi anan? Eh, akwai wani mustala ko dai baki da fari kawai ake cewa? Malam Umar, akwai wannan mustala a ara ara. Amma ara ara ba ragon buzaye ba? Haka kuka ce mai dai baki da fari. To wannan amlahaini, suka ce wannan kalmar amlahaini ɗin nan an ɗauko ta daga kalmar milh. Saboda in kuka gishiri, kun ga gishiri fat yake, fari fat, ko ba haka ba? Ga baki sai ya ba da wani launi. Dama haɗuwar fari da baki za ka gani wani zai ba da wani launi mai ban sha'awa. Idan annabi ya laye da wani samma lokacin da zai yanka sai ya kira sunan Allah, ce bismillah, wa yukabbir, yayi kabbara, ya ce Allahu akbar, wa yada rijlahu, annabi ya sanya kafar shi ala sihafihima, akan wuyansu su biyu, saboda ya samu control ɗin shi, ya aza kafar shi akan gefen waya shi, shine sahaf. In ya kwantar da shi gefen waya kenan. Ga wani lafazi wanda ba wannan ba, mun gane ko? Saboda Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Mun gane? Zabahahuma, yace annabi ya yanka wannan dabbobin, wannan ragunan, biyadihi, da hannun shi, ma'ana ba wani yayi wannan yankan ba. Wannan muttafaq alai, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Ga wani lafazi saminai ne, an ka ce ya yanka raguna guda biyu masu yankan bata ara ara, kamar da Malam Umar ya ce masu ƙahoni, kun gane? Sannan masu mai. Muna jin wannan? Kuka za mu zo ga wannan magana. Abu Awana a cikin littafin shi Sahih nashi ya sai zo da kalmar samin, ba bisin ba. Bisin tana nufin masu mai, masu ƙiba, da sa'un saminaini masu tsada, duka babu cin karo da su. Ai sai rago ya zama isasshe, mai mai, mai ƙiba, sannan zai yi tsada. Kun gane? Bil musallasati badal sin, maimakon sin shi Abu Awana ya kawo samin, saminain. Ga wani lafazi na Muslim, annabi yake cewa wajen yanka su ce bismillahi, da sunan Allah, wallahu akbar. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam. To mun ji wannan hadisin Sayyidina Anas ko? To mu je hadisin Sayyidatina Aisha ko shi game da yanka, mu ji me ta faɗa. Walahu min hadisi Aisha, shi ma Imam Muslim ya kawo wannan lafazi. Kaga wannan hadisin Aisha ba muttafaqun alaihi bane, Imam Muslim ya kawo shi daga ruwaya Aisha radiyallahu anha, Allah shi yadda da ita, take cewa amara bi kafshin aqrana yata'u fi sawadin wa yabruku fi sawadin wa yanzuru fi sawadin, fa utiya bihi li yudhhiya bih, fa qala laha ya Aisha halummi almudiya, thumma qala ishhadhiha bihajar, ففعلت، ثم أخذها وأخذه فأضجأه ثم ذبحه، ثم قال بسم الله اللهم تقبل من محمد وآل محمد ومن أمة محمد صلى الله عليه وسلم. رواية سيدتنا عائشة، الله قال متى يدى، take cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni, ya ce a kawo mashi wannan umarni na ɗauka sayowa, a zo mashi da rago mai ƙaho, sannan ya ta'u fi sawadin, matakai yan shi, foot ɗin shi, kun gane ko? Matakan shi, ƙafafun shi, dugadugan shi yana takawa a cikin baƙi, dugadugan shi baƙaƙe ne. Za ka gani ragon da yake da wannan, ko doki ana samu, ko irin dokin 'yan sanda ko. Wa yabruku fi sawadin, in ya kwanta Yana kwantawa a cikin baki, waton cikin shi baki ne. Wa yanzuru fi sawadin, idanun shi, kun gane ko, baƙaƙe, abin nan gashin cikin baƙi yake, ba fari ba ne. Dama ba an ce amlahaini ba, fari da baƙi. To waɗannan abubuwan da aka faɗa duk cikin baƙi suke. Fa'utiya bihi, aka zo ma annabi da wannan ragon mai wannan siffa, li dahiya bihi, don shi layya da shi. Ana kawo ragon, faƙala la, sai ce ma sai da tana Aisha, ya Aisha, halumil mudiya, kawo man wuƙa. An ce almudiya wuƙa babba haka. Kun ga wannan sai nuna cewa kenan in za a yanka ana son mutum ya zo da wuƙa babba, kada ya zo da ƴar ƙarama, komi kaifinta tana iya kasawa. Ita ce almudiya, ba a ce asikin, shine ashafar kabira. Muna ji ko? Ashafar kabira. Sun maƙala ya ce ishhaziha bi hajar, ki je ki wasa ta da dutse. Kun gani? Waton kaga ana son a wasa wuƙa. Fa fa'alat, ta yi haka kuma, ta je ta yi abin da annabi umarci, ta je ta wasa wuƙa. Summa akhadhaha, annabi ya karɓi wuƙat, wa akhadhahu, ya jawo ragon, fa ja'ahu, ya kwantar da shi. Summa zabahu, annabi ya yanka shi. Kun ga wancan rawa an ka ce zabaha uma biyadihi, annabi ya yanka shi. Summa qala, ya ce bismillah, da sunan Allah, Allahumma ya Allah, taqabbal minni min Muhammad, ka karɓi wannan ibada daga Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa ali Muhammad, da alayen annabi Muhammad. Su ne a wannan siyaki su ne ‘yan uwan shi makusantan shi wanda suka yi imani da shi. Ali Ja'far, mun gane ko, Ali Ali, su ne wannan. Wa min ummati Muhammad, da kuma al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam gaba ɗaya annabi ya yi musu yanka. To mun ji wannan hadisan guda biyu ko? To kafin mu je game da fiqihu na wannan hadisan jama'a, hadisin Sayyidina Anas radiyallahu anhu ya ce rago biyu. Hadisin Sayyidatina Aisha tace rago ɗaya. Nan me yake nufi? Akwai contradiction?
Different lokuta.
Me yake nuna?
Ana iya yi ɗaya, ana iya yin biyu.
Eh?
Different times.
A wai ana yi ɗaya da biyu, amma nan idan muka duba cewa ana sai annabi kana ya kasance yana yi. Kun gani ko? Kamar da wasu suka ce a lokaci bayan lokaci, wani lokaci annabi ya yi da biyu, wani lokaci ya yi da ɗaya. Wasu suka ce a'a, yana yiwa ita sai da tana Aisha da ta ce rago ɗaya ba ta san da ragon ɗaya ba, ba lalle ba ne ya yanka su lokaci ɗaya. Amma shi Anas da abin da an ka yi cikin gida da abin da an ka yi waje duka ya sani. Kun gane ko jama'a ko? Ko dai ya zama ita sai da tana Aisha ta fassara abin da ta gani wani lokaci, shi kuma shi ma Anas ya fassara abin da ya gani wasu lokuta, tunda annabi ya yi laye ba so ɗaya, ko ba haka ba? Kun gane ma'ana? Wannan shine fuskantar da wannan magana. To wannan da aka ce can annabi ya yanka rago biyu masu yankan batta ko ara-ara jama'a, aka ce shine wanda abin nan farin shi ya fi baƙin shi yawa. In ka duba mahi yawa shi wannan farin shi ya fi abin nan ya fi baƙin shi yawa, duk da cewa fari da baƙi ne. To nan da aka ce masu ƙahoni guda biyu, duk wannan siffa da kaga an kawo ta wannan rago, baƙi mai baƙi da fari, mai takawa duk ƙafafun shi na gaba da na baya daga ƙofatan baƙaƙe ne, yana duba a cikin baƙi. Wannan duka siffa ce ta ragon saboda sha'awa da lafiya da ƙarfi. Ragon da yake da ƙafoni an yi tsammanin ƙarfi wajen shi fiye da wanda ya zama bai da ƙahoni ko wajen karo. To don haka ana son idan mutum zai ƙaddaman ma Allah Maɗaukakin sarki ga ibada ya ƙaddamar da mafi kyawunta.
Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba ku samun da'a aljanna abin da kuke so sai kun ciyar da abin da kuke so, wanda mahi tsada a wajen ku. Kuma ita layya tana cikin sha'airullah, abubuwa na girmama Ubangiji, abubuwa na wanda suke nuna addini. Wa man yu'azzim sha'airallah fa innaha min taqwal qulub. Don haka wannan sai nuna taqwa na mutum ya zage ya nemi dabba mai lafiya sosai, mai kyawu, taji da faɗi, domin ya ƙaddamar da ita ga ibada ga Allah Maɗaukakin sarki. Don shi ne kaga duk waɗannan siffofin aka ce ga wata raya aka ce samin mafi tsada mai saminaini, wata aka ce saminaini masu dasinun, masu abin nan ƙiba da mai. Ana son mutum ya yanka dabba ba ƙamaila ba wadda ba ta da mai. Kun gani? To nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma matar shi ta kawo mashi wuƙa, sai da tana Aisha. Sai nuna kenan wajen yanka ana neman ba laifi ka nemi wani ya taimaka maka. Kuma nan da ya bata umarni ce ta je ta wasa wuƙa, yana cikin kyautatawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allaha katabal ihsana fi kulli shay. Allah Maɗaukakin sarki ya rubuta kyautata ga komai. Fa iza zabahatum fa ahsinu dhibha wa iza qataltum fa ahsinu al-qitla. Idan za ku yanka ku kyautata yankanku, idan za ku yi kisa ku kyautata kisa, irin dabbobin da ba a ci, ko wajen yaƙi kashe wanda ba musulmi ba, kyautata kada a yi wa mutum musla, ko wanda haddi ya kama a samu abu mai kaifi wanda zai fitar da rayuwar cikin sauƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce a cikin wannan hadisi, wal hidda ahadukum shafarata, ɗayan ku wanda zai yanka ya wasa wuƙar shi saboda mi? Wal yurih zabihatahu. Ta wannan in ya wasa wuƙar shi sai ya zama ya hutar da dabbar yankan shi. Ba a son mutum ya ɗauko wuƙa wadda ta dallashe ya yi ta gagir gagir. Kun gane ko jama'a ko? Ko kuma a sa tsoho wanda ko shi ta kan shi yake, ila wani sunan malami ne ya tsufa bai iya yanka, shi ma ya nace sai ya yi saboda ɗan abin da ake aikowa na mina ne ake ba da Malam Hassan waya ko kai wayan bai yawa ba. Akwai wani abin da suka wasu zuciya suke ba da ko saboda a tara mai wannan, ka gani shi ma ƙarfi ya ƙare. A'a, ana son wanda zai yanka, ita dai ala ɗin ta yanka, abin yanka ɗin shine wuƙa, a wasa ta kuma ta kasance mai kaifi mai girma. Kun gani an ka ce nan mudiya, babban wuƙa ba ƴar ƙarama ba, sannan mai ƙarfi. Abin da ke nuna maka ƙarfi abin nan aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam da hannu ɗaya fa ya ɗauko wuƙar, sannan ya kada rago da hannu ɗaya. Kaga Annabi yana cikin ƙarfin shi. Don haka kaga tsoho ba zai iya yin wannan ba, ko ba haka ba? To ana son mai ƙarfi shi ma domin ga kaifin wuƙa ga ƙarfin mutum, sai nan da nan rai ya fita. Amma wansu ya zama guda aka yi misin ɗin guda, to za a samu matsala. Kun gane ko jama'a ko? To wannan kenan. Nan a wannan ruwaya ta Anas ga lafazin ɗaya daga ciki ko Imam Muslim ko Imam Bukhari ya ce zabahu ma annabi ya yanka su biyadihi da hannun shi, don ya nuna maka annabi ya yanka ba wakiltawa ba. Wata ana cewa wani ya yanka, malam rago nawa kai yanka, sai ka ce rago biyu. Yana ba kai kai yanka ba, amma ana nufin ka yanka dan kai ka siyo ka ba da umarni a yanka, ko ba haka ba? To nan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya yanka wa'annan ragunan da hannun shi. Da me? Da hannun shi. Sai ya nuna cewa ashe wannan ibada ta yanka in so samu ne an fi son mutum ya yanka da kanshi. Lokacin da mutum ya yanka da kanshi, lokacin ne zai haɗa three characteristics na wannan ibada. Ga wannan ibada Akwai ibada ta dukiya, shine ka sayo, ka sa kuɗinka ka sayo. Akwai ibada ta zikiri, shine lokacin da mutum zai yanka ya ce bismillahi Allahu akbar. Kaga biyu ko? Akwai ibada ta uku, shine mutum yayi aikin da kanshi. To ba su haɗuwa sai lokacin da mutum yayi da kanshi. In baka yi da kanka ba, ibada guda ce, shine ka yi participating wajen zuba dukiyarka. Amma cewa bismillahi Allahu akbar, game da Allah Maɗaukakin sarki ya ambata a can na Allah ke cewa faskur smallahi alaiha sawafa. Kun gani ko? Kazalika sakhkharaha lakum litukabbiru Allah ala ma hadakum. Wannan bai samu ba ga wanda ya wakilta. Amma in akwai uzuri na mutum bai iya saboda tsufa ko saboda tafiya ko saboda wani dalili, babu laifi. Amma fa duk da haka jama'a, ana son mutum in ma bai iya yanka ɗin saboda wani dalili, in so samu ne ya zo ya yanka, a yi yankan a gaban shi, ana yanka yana gani. Haka ba wani girma ba ne, ba wai kun gane ko wani nuna babba ba ne mutum ya zauna cikin gida ana yanka ya ce a yanka abin nan. A'a, shi ma ya fito ya halarci yankan, shi ma wata ibada ce mai zaman kanta, kamar da ya zo a cikin hadisin Sayyidatina Aisha. Haka kai kan dai a wannan hadisai suna nuna mustahabbanci da kyautata mutum ya samu dabba mai kyau mai lafiya. Mai kyau mai lafiya. To nan da aka faɗi wannan siffofin, shin malamai suka ce shin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi wannan ko cewa ta yi kawai a kawo mai raguna biyu masu ƙaho, sai aka ci sa'a aka kawo mai shi wannan? Wasu malamai sun ce sun tafi akan wannan. Ba wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kawo masu ƙaho masu takawa cikin baƙi da sauransu, an samu gamon katar ne. Yayin da wasu suka ce a'a, yana Annabi shi ya faɗi haka ɗin da kanshi. To ala ayyati halin, ko Annabi shi ya ba da wannan sifa ko kuma gaman katar aka samu, ko waɗanda ba su da wannan siffa idan aka yi layya da su yayi. Kun gane ko jama'a ko? Ehen, wannan dai in ko ba komai zai nuna ba da muhimmanci ga wannan ibada. Yanzu jama'a, ko ga ibada ta me ake ce mata, abin nan, wankan juma'a da cin ado ranar juma'a. Jama'a, wankan juma'a da cin ado ranar juma'a. Yanzu jama'a, da wanda kawai ya yi wanka ya ɗan ɗauko yar jallabiyar shi, jama'a, ya ɗauki jallabiyar shi ya tafi masallaci, tsakanin da Allah, da wanda ya yi wanka kamar da ya zo a cikin hadisi, kun gane ko jama'a kun, ya samu mai ya saka, ya sa turare, ya ɗauko tufafi masu kyau, mafi kyau cikin kayan shi ya saka, in gane ko, ya ci ado. Ka san bai ɗaya da wanda kawai ya ɗauko ta yagaggar riga can, wata koɗaɗɗen riga ya saka ya tafi, ko a muhimmanci. Don haka wanda ya ɗauki rago mai wannan siffa, kai ka san wannan ibada ya ba ta muhimmanci da wanda kawai ya tafi kawai da Allah ta kan hanya nan, abin nan, hanyar gwarin fa a kawo. Kun gane ko? To wannan yana nuna muhimmanci da girmama sha'airullah. Wa zalika min zalika wa man yu'azzim sha'airallah fa innaha min taqwal qulub. Haka Allah madaukakin sarki ambata. Don haka ana son mutum ya kiyaye as far as possible, ya kiyaye wannan sifa ta abin nan yanka. To sai mu zo ce aka ce Annabi yayi bismillah, ya ce Allahu akbar. Hadisi ne yana da fiqh ƙwarin gaske. Ya ce bismillah Allahu akbar. Cewa bismillahi jama'a ga mazhabobi guda uku, mazhabar Abu Hanifa da mazhabar Imamu Malik da mazhabar Imamu Ahmad banda Shafi'i, sun tafi akan cewa bismillahi wajibi ne. In dai ka tuna, bismillahi wajibi ne. In mutum bai ce bismillahi ba ga dabba da gangan, Ya ƙi cewa bismillah, to ko yanka ba za a ci ba. Kun gane ko jama'a ko? Amma in bisa ga mantuwa ne, shi kan la yukallifu Allahu nafsa illa wus'aha. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Amma Imamu Shafi'i shi kuma shi kadai, kun ga wannan shine ba shine ra'ayin jumhur, ya tafi akan cewa idan mutum ko da gangan bai ce bismillah ba, ana iya ci, cewa bismillah mustahabbi ne. Amma su dalilin wannan majority na malamai shine faɗar Allah Maɗaukakin sarki, wala ta'kulu mimma lam yazkur ismallahi alaihi wa innahu lafisq. Kada ku ci abin da dabbar da ba ambaci sunan Allah a kanta ba, fasikanci ne, kada ku ci. Da nan Allah ya ambata fazkur ismallahi alaiha, ku ambaci sunan Allah sawafa lokacin da suke an yi musu sahu, suna cikin sahu ana yanka su irin yadda ake wa raƙumma ana soke su. Sai nuna cewa bismillah sunna ce mai ƙarfi lokacin da ka tuna. In baka tuna ba bayan an yanka ka ce bismillah. In kuma kana sane ka ƙi saboda girman an ka ce ka ce bismillah ka ƙi, to babu ta. Kamar sallah ce, idan mutum ya zo ya manta iqama ya ce Allahu akbar, ba komai, ta yi. Amma kana sani ana cewa wane ya iqama haka, to wallahi ba ka yi tunda ma ka ce in yi ban yi, to babu sallat. Kun gane? Don haka akwai bambanci da lokacin da ka tuna da lokacin da baka tuna ba. Don haka iqama ita ma sunna ce muakkada, yayin da sun ta akan wajibi ce, to wannan shi kama da abin nan na yanka. Sai dai ittifaqan wajen malamai cewa Allahu akbar shi kan ba wajibi ba ne. Abin da yake wajibi wajen majority na malamai cewa bismillah, amma cewa Allahu akbar mustahabbi ne wajen dukkansu. Kun gane? Har wa yau ga bismillahi, abin da ya zo shine a ce bismillahi, ba a ƙarasawa, ba a cewa Bismillahir rahmanir rahim. Abin da ya zo bismillah. Kuma salama shine mutum ya tsaya inda shari'a ta tsaye da shi. Bai ce to ai in nace Bismillahir rahmanir rahim na cika ya fi zama daidai. A annabi bai ce haka ba. Kuma balma a wannan wurin malamai suka ce bai dace da ka cika ba, saboda nan ba waje ne wanda ake nuna rahama ba, yanka ne. Ar-rahmanir rahim, kamar da Allah madaukakin sarki ya ce wasariqu wasariqatu faqata'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakala min Allah wallahu azizun Hakim. Wani ba ƙauyen balarabe bai ma san ayar ba, da an ka wani ya karanta ta wasariqu wasariqatu faqata'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakala min Allah, sai ya ce wallahu ghafurur rahim. Sai balarabin nan ya ce wala ba haka take ba, kada a dai ƙara duba. Bai yiwuwa a ce da ɓarawo da ɓarauniya a yanka hannayensu. Wannan dalili saboda abin da suka tsirfata suka yi shi sab as deterrent gare su. Allah mai rahama ne bai jinƙai ce bai farkon ayar bai dace da ƙarshen ta ba. Ana duba ku sai aka ga wallahu azizun, Allah mabuwayi ne da ya sanya wannan hukunci, shi yake da bayan shi kuma shi ya ce ai kuma dole a yi. Amma duk da haka nan buwaya Allah akwai hikima, hakimu mai hikima ne, ba wai kawai irin buwaya ce ta wasu in mutum ya gani ya zama mai ƙarfi ya zama sufa ya yi overpowering ɗin mutane ba. Ta damu da shi. Kun gane ku jama'a? To don haka a nan ba a cewa Bismillahir rahmanir rahim, abin da kawai ake cewa bismillah. Don haka mutum ya tsaya inda shari'a ta tsaye da shi, kakkace Bismillahir rahmanir a bismillah kawai, Allahu akbar. Har wa yau cikin fiqihu na wannan hadisi za mu ga a can aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma hadha min Muhammad wa ali Muhammad in ummati Muhammad. Sai nuna cewa ashe layya kana iya yi ta ishe ka da kai da mutanen gidanka. In kai layya guda, rago ne ko abin nan, ya ishe ka da kai da mutanen gidanka. Amma in ba mutanen gidanka ba ne, ba ta abin nan nasu kwabarin ɗinsu. Abin da ke kwabarin ɗinsu da mutum bakwai su ne abin nan saniya ko kuma raƙumi.
Kun gane ko jama'a ko? Har zuwa mutum bakwai. Don haka in mutum yanke dabba guda ya yi layya da shi da mutanen gidan shi. Kun gane? To yanzu mace ce ita kuma ita take da kuɗi. Shin ta yi layya ta ce da ita da mijinta, ko kuma ta ba mijinta ta ce shi ya yi layya sai ya saka ta, wani fi? Malamai suka ce abin da ya fi shi ne ta ba shi ya yi layya tare da ita. Wani shi ne ya tabbata sunna. Mata Annabi sallallahu alaihi wasallam ba matalauta ba ne, amma Annabi zai yi layya sai ya saka su a ciki. Kun gane ko jama'a ko? To har wa yau cikin hadisin nan, hadisin nan yana da fiqhu ƙwarin gaske fa. Can da aka ce Annabi ya kwantar da su, kamar da muka ambata karatunmu da ya gabata, kwantar suwa gefen hagu ko gefen dama duka yana cikin kyautatawa ga yanka. Kai yadda ya zama convenience gare ka. In ba dame kake sai ka kwantar da dabba ka gefen hagu domin ya fi sauƙi gare ka. In ba hagu kake sai ka kwantar da ita gefen dama domin ya fi sauƙi gare ka. Ba wani abu ba ne wanda ya zama dole dole sai an yi haka. Kun gane ko jama'a ko? Mun yi bayani game har wa yau game da fuskantar da dabba ga alƙibla. A wasu malamai sun tafi akan cewa makaruhi ne mutum ya fuskanci inda ba alƙibla ba, amma dai ba wajibi ba ne. Kun gane ko? A kowane abin nan mutum ya fuskantar da ita ya yi, ba dole sai mutum abin nan ya fuskantar da ita gefen alƙibla ba, amma dai mafi muhimmanci ya fi. Kamar da ka san karatu alƙur'ani, ko ina ka duba kai karatu alƙur'ani ya yi. Amma da yawa cikin malamai sun kawo cikin ladabin karanta alƙur'ani shine ya zama kana da tsarki ka fuskanci alƙibla, saboda girma da daraja ta ita abin nan ta abin nan me yake da suna ta alƙibla din. Har wa yau ya zo a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce bismillah Allahu akbar Allahumma hadha minka wa laka. Ana iya cewa haka, bismillah da sunan Allah, Allahu akbar, Allah shine mafi girma, Allahumma ya Allah, hadha wannan ibada da na yi minka da gare ka ne, walaka kuma gare ka kai kaɗai, babu tarayya wani a cikin wannan ibada. To jama'a, a har wa yau a cikin wannan hadisi nan da Annabi ya ce Allahumma bismillah Allahu akbar Allahumma hadha minka wa minka, da kuma can da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma taqabbal min Muhammad, ya nuna kenan cewa idan mutum yayi ibada ya halatta ya roƙi Allah shi karɓa mashi, kamar da muka ga Annabi Ibrahim, Allah ya gaya mana a cikin suratul Baqara, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayt wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna. Lokacin da Annabi Ibrahim da shi da ɗan shi Annabi Isma'il suke ɗaga tubale na gina Ka'aba, suna roƙon Allah cewa Allah ka karɓa mana wannan ibada. Don haka ko shi Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan ibada ta yanka ce, ya Allah ka karɓan muna, kuma kada ka sa rabon wani a ciki, riya kenan ko rabon shaidan a ciki. Wannan kaɗan kenan a game da wannan hadisin. Ina ganin muna iya dakata nan ko? Insha Allah in Allah ya ja kwanan mu da iko, sai mu ƙarasa hadisan na game da layya. Mun dai ji hadisi biyu, hadisin Sayyidina Anas da hadisin Sayyidatina Aisha radiyallahu anhuma game da wa'annan dabbobi wanda Annabi ya yanka. Fatar Allah ya ba mu ikon abin da muka karanta a daidai mu yi aiki da shi. Kuskure ya Ubangiji ka shafe cikin zukata ka gafarta muna. Ina ga sai mu tsana. Wa alaikum salam.